بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da sasalati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al'imamu Malik ibn Anas, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Tawa, da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 40 daidai insha Allahu ta'ala, inda mun shiga a cikin kitabu sala, muna cikin babu fadlil jama'ati wa wujubiha, babu fadli salatil jama'ati wa wujubiha. Za mu tashi kan hadisi mai lamba na 63 a nuskar da take gabana, ma'ana hadisi Abdullahi dan Umar. Malai an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala: idza sta'dhanat ahadakum imra'atuhu ila almasjid fala yamna'ha. قال بلال بن عبد الله: والله لنمنعهن. قال: فأقبل عليه عبد الله فسبه سبا سيئا ما سمعته سبه مثله قط، وقال: أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول والله لنمنعهن. وفي لفظ لمسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Wannan hadisi mala ya ce an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda da shi da mahaifin shi. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, من زال الله yana cewa, tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata gare shi, idza sta'zanat ahadakum imra'atuhu, idza sta'zanat ahadakum, ahada za ka yi madalun fatha saboda maf'ulun bihi ne muqaddam, alfa'il din shine imra'atuhu. Idan matar ɗayanku ta nemi izini a wajen shi ilal masjid, na zuwa masallaci, ta ce za ta huta ta je masallaci da sahe ne, da dare ne, da asuba ne, fala yamna'ha, kada ya ce za ya hana ta. Fala yamna'ha bi sukunil ain, ainun ɗin nan za ka yi mata sukun saboda lamun ɗin nan lace annahiya tajzimu fi'l al-mudari. Qala Bilal ibn Abdullah, Bilal dan Abdullah ya ce, wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, lanamna'ahunna, sai mun hana su hita, ba za su je masallacin ba. Qala, ya ce, fa aqbala alaihi Abdullah, Abdullah Ibn Umar sai ya huskanci wannan Bilalu dan shi kenan, fasabbahu sabban sayyi'an, ya zage shi, ko ka ce ya gaya mai bakar magana, sayyi'an mumuna, ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qat. Mai riwaya ya ce ban taɓa jin Abdullahi dan Umar ya gaya mai irin wannan bakar maganar ba, irin wannan mummunar magana.
Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin littafin shi Fathul Bari, yayin da yake sharhin wannan hadisi, yake cewa ya tabbata a riwaya ta al-Imam Tabarani cewa fala'anahu thalatha marrat, ya tsine mishi albarka su uku, ya ce Allah ya tsine maka, Allah ya tsine maka, Allah ya tsine maka har su uku. Saboda abun ya yi kamari, ana cewa annabi ya ce kada a hana, kai kana cewa sai an hana. Wa qala Abdullahi dan Umar ya ce ukhbiruka an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ina baka labari daga manzo Allah cewa ya ce kada a hana. Wata qulu, kai kana cewa wallahi lanamna'hunna, kai kuma kana cewa wallahi sai kun hana su. Wa fi lafdhin li Muslimin, a wani lafazi na al-Imam Muslim a cikin as-Sahih, manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allah, kada ku hana kuyangun Allah, mata kenan, masajidallahi, kada ku hana su halartar masallatayyan Allah. Wannan hadisi da al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullah ya rawaito cikin Sahih al-Bukhari, kitabul adhan, babu khurujin nisa'i ila al-masajid bil layli wal ghalas, da kuma babu istizan al-mar'ati zawjaha bil khuruj ila al-masjid. Haka ya rawaito shi a cikin kitabul jumu'a, babun biduni tarjama, kawai ƙarƙashin babun, bai kawo mai tarjama ba. Da kuma cikin kitabun nikah, babu istizan al-mar'ati zawjaha fil khuruj ila al-masjid. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin kitabus salati, babin da malamai suka yi matake da babu khurujin nisa'i ila al-masajid. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi, amma kissan nan da ke bayyana cewa Bilal ibn Abdullah ya yi wannan magana har Abdullahi Ibn Umar ya mai waɗannan maganganu, wannan kissa da al-Imam al-Bukhari bai rawaito ta ba. Haka riwaya ta biyu da mala yake cewa wa fi lafzin li Muslimin, to wannan lafazi din da yake cewa fi lafzin li Muslimin, ita ma hadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito ta a cikin kitabul jumu'a, ya ce babun, shi ma duna tarjama, bai kawo bai mata tarjama ba.
Nan bai sa Muslim ba malam, wa fi lafzin kawai ya ce.
Ok, a wajen ku duka fi lafzin ne kadai? To watakila wannan mata hi kusa, sai ya zama to a cikin nuska ta ce adda wannan kadai. A wajen ka akwai fi lafzin li Muslimin, to nuska ta tsira kenan. Ala kulli hal kenan cikin waɗansu nusakh an samu wa fi lafzin li Muslimin, amma haƙiƙan al'amari al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi da lamba ta 900 daidai cikin Sahih al-Bukhari. Haka al-Imam Muslim ya rawaito ta cikin kitabus sala, babu khurujin nisa, babin da malamai suka sa babu khurujin nisa'i ila al-masajid idza lam yatarattab alayhi fitna wa annaha la takhruju mutayyibatan. Tarjamar wanda ya rawaito wannan hadisin shine Abdullahi Ibn Umar. Tarjamar Abdullahi Ibn Umar ta gabata gare mu hadisi mai lamba 14. Abinda wannan hadisin yake karantarwa, wanda sanadiyar shi ne yasa malam ya kawo shi a wannan babi, hukuncin hitar sallar jam'i ga mata. Amsar shine hukuncin ya halatta, ja'izi ne, amma su ba wajibi ba ne a kansu, kamar yadda bayani ya gabata dangance da sha'anin maza. Namiji wajibi ne, farilla, dole, tilas ya je ya yi sallar jami'i. Amma ita mace ma'ana ya halatta a gare ta ta je ta yi sallar jami'i din. To abinda wannan hadisi ya kumsa na fiƙihu, malamai suka ce idan mace za ta shi masallaci ta bayyana da waɗansu abubuwan da suka saba ma shari'a, waɗanda muka yi bayanin su a baya idan ba ku manta ba, ladubba da sharuɗa guda 10 wanda Bakar Abu Zaid ya ambata. Idan mace ta cika su za ta je masallaci, idan ba ta cika su ba to ba za ta je masallaci ba. Sannan wannan hadisi ɗin yana nuna cewa asali a cikin sha'anin rayuwar mata da miji, to yana akan kowa ya kula da haƙƙin ɗaya. Dan galibi abinda waɗansu daga cikin maza suka saba sanadiyar gargajiya da suka gada daga iyayensu da kakanninsu, Shine namiji yana jin shi shi kadai ne yake da nau'in haƙƙi kan mace, amma ita mace tunda an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, to kamar ba ta da wani haƙƙi gaba ɗaya sai abin da shi ya ga dama. To wannan kuskure ne. Da Alqur'ani ya ce wala hunna mithlu alladhi 'alayhinna bil ma'rufi walirrijali 'alayhinna daraja. Mata suna da kwatankwacin irin haƙƙin da yake a kansu na mazansu, ma'ana su ma suna da haƙƙi. Wala hunna, su mata suna da mithlu alladhi alaihinna, kwatankwacin irin abin da yake kansu na haƙƙi. Sai Allah ya ce a ƙarshen aya walin rijali alaihinna daraja, sai dai maza suna da haƙƙi mafi girma, suna da ɗaukaka sama da, suna da girma haƙƙi kan mata sama da su yadda matan suke da akan maza, amma su ma matan suna da. To yana daga cikin haƙƙinta idan ta ce za ta je masallaci, haramun ne gare ka, haramun ka ce za ka hana ta je masallaci, sai dai in ta zo da wani munkari a lokacin da za ta je masallacin wanda yana daga cikin abubuwan da muka ambata na cewa sanadiyar su mace ba za ta je masallaci ba. Kamar za ta je ta sa turare, sai ka ce ba za ta je ba saboda mai ta sa turare. Manzo Allah ya haramta mace ta hita da turare ko ta hita mutabarrija. Wannan duk kana da yancin ka hana saboda me? Saboda wannan illa din, saboda wannan illa din. To amma a nan Abdullahi Ibn Umar ko kuma kayan haka, haƙoƙin da suke tsakanin ma'auratayya malamai sun kasa su iri gida uku. Akwai haƙƙi wanda yake khasun bin rijal, akwai haƙƙin da ya keɓanci namiji ne. Kamar me? Mace ba ta da izinin ta hita sai da izinin mijinta. Shi yasa ai saboda wannan dokar tabbatacciya sananniya ne yasa aka ce idan za ta je masallaci kada ka hana ta. Saboda me? In za ta hita ba za ta hita ba daman sai da izininka. To saboda wannan ne aka ce amma in masallaci za ta kada ka hana ta. Kenan wannan sai nuna asali shine me? Mace ba za ta hita ba sai da izinin mijinta. To akwai haƙoƙin da na namiji ne, akwai haƙoƙin da ita kuma mace take banta da su, kamar ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka bata makwanciya da sauransu. Wannan haƙƙi ne wanda yake khasun bil mar'a. Sannan akwai haƙƙi wanda yake mushtarak. Haƙƙi mushtarak shine da kai da ita kuna tarayya a kansu. Kamar misali ɓangaren haƙƙin kwanciya, kada mutum ya ɗauka cewa kawai shi kaɗai ne in ya buƙaci matar shi kawai zai zo ya buƙatar shi, amma ita idan ta buƙace shi kawai sai ya ce sai ya ga dama. Amma idan ta kiya sai ya maka wata hadisi ya ce manzo Allah ya ce la'anata hal mala'ikatu hatta tusbihu, Allah zai ta tsine miki albarka sai kin waye gari. Amma ita kuma idan ta lalla sai ya ce a kawai shi hurrun, ba ta da wani haƙƙi a kan shi. Har a samu waɗanda suke kuntata matansu a cikin wannan babi, har kaga ta ta waje ita ma ta je ta saba ma Allah madaukakin sarki. Da haka haƙoƙin iri uku ne. To sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa jagoranci a hannun namiji yake, saboda a hannun shi izinin kita yake, kamar yadda Allah ya gaya Alqur'ani, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne ke tsaye, suke da jagoranci akan mata. Wannan ita ce ka'idar musulunci, ita dace da al'adar mu da ɗabi'ar mu, ba abin da waɗansu daga cikin baƙaƙen arnawa ke son su kawo cikin al'ummar musulmai ba, cewa a daidaita tsakanin miji da mata, yadda kake da yancin ka sake ta haka take da yancin ta sake ka. Wata rana in ka ko ma'ana komi 50-50 za a yi. To wannan ya saba ma karantarwa ta namiji, ta saba ma karantarwar musulunci. To a nan malamai masu sharhi suka ce Abdullahi dan Umar ɗan shi Bilal ya ce sai mun hana shi, sai mun hana su matan hita. Suka ce saboda wannan lokacin fitintunu sun bayyana. Muna fahimta? Sai ya ce wallahi sai mun hana su. Ba wai yana son ya ƙaryata hadithin ba ne, ba wai yana gitta ma hadithin ba ne, sai dai usulubin da ya ma Abdullahi dan Umar magana da shi ne bai kyautatu ba. Muna fahimta? Shi yasa Abdullahi bin Umar ya yi mai wannan fahimtar har ya la'ance shi. Muna fahimta? Bal ya tabbata cikin musnadin Imam Ahmad cewa har Abdullahi dan Umar ya mutu bai sake mai magana ba, san bai sake mai magana ba. Kaga wannan ya nuna maka kimar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen sahabbai.
Ka duba abin da ya so ya bayyana ne ya kuskure wajen bayyanawa, amma nan ya gadar mai da tunda Abdullahi ya fahimci cewa kamar hadisin ne yake gitta ma, ya yanke alaka da shi har ya rasu bai sake magana da shi ba. Da wannan malamai suka ce ya nuna halaccin, ko kuma ya nuna yana daga cikin manhajin salaf, dan bid'a da ashabul ma'asi, ma'abuta sabo da masu bid'a, ana ƙaurace musu. Shi yasa malamai suka ce lokacin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama la yahillu li muslimin, ko kuma baya halatta ga musulmi an yahjura akahu fawqa thalathin, ka kaurace ma dan uwanka musulmi sama da kwana 3 haramun ne. Wannan malamai suka ce idan ya zamanto saboda wata mas'ala ce wadda bata shahi babin musulunci ba, amma mutum ne yana kyamar sunna, sai ka kaurace mai. Wannan bayanin mun yi shi bit tafsil dalla dalla karatun usulu as-sunna, cewa al-mubtadi' yuhjar, dan bid'a kaurace mai yake, ba a sauraren shi, ba a zama da shi. In ya ce muƙabala ce ba za a yi da kai ba, da kai da bid'ar sai dai ku mutu da kuncinku. Da haka ba za mu baka kafa wadda zaka buɗa bid'ar ka ka tallata ma al'umma ita. Haka ma abuta ma'asi, masu sabo, wanda suke masu sabo su ma ana ƙaurace musu. Sai dai da ƙauracewar ɗan bid'a da ƙauracewar masu sabo akwai dawabit da qawa'id na malamai wanda suka tsara a kai. To haka kuma wannan hadisin yana nuna cewa ladabtar da mutunan da ya gitta ma nassi, ana ladabtar da mutunan da ya gitta ma nassi. Ku dubi matsayin ɗa a wajen uba da irin ƙauna da soyayya da alaƙa mai ƙarfi wadda tsakanin ɗa da uba ne. Amma Abdullahi bin Umar duk wannan ya yi watsi da su, ya manta da su, saboda yanzu an taɓo wanda ya ɗa, ya yi uba, ya yi ƙane, ya yi dangi gaba ɗaya. Shi yasa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Bukhari ya rawaito, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na zamanto mafi soyuwa gare shi sama da mahaifi ne, sama da ɗa ne, sama da dukkan mutane gaba ɗaya. To wannan idan ya zamanto Abdullahi Ibn Umar ya yi wannan a irin wannan halin, ina ga wanda zai hituwa ya ce gaba ɗayan sunnan ƙarya ce, bai yadda da ita ba. To kuma sai ka samu musulmai suna mu'amala da irin waɗannan mutanen, suna zamantakewa, suna abuta da su, ana sauraron su, har gaji mutum ya ce ma wannan ɗan Kala Kato abokin shi ne, ɗan Kala Kato kuma abokinka. Ga Abdullahi Ibn Umar ya ƙaurace ma ɗanai saboda hadisi ɗaya ne gai ya gitta mai, ba ma yana musun hadisin ba ne, a yadda ya gitta ne bai dace ba, har ya mutu bai sake magana da shi ba. To har ma ga an ɗauki arme an ba su, ana ba su arme da sauransu da abin da ya kama da waɗannan irin waɗannan, ƙaurace musu ake yi da su da bid'ar su. Sannan wannan hadisin ya nuna cewa malami yakan ladabtar da ɗalibi idan ya bayyanar da wani abin da yake mummuna. Sannan wannan yana nuna wajabcin difa'i ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da musulmi ya wayi gari za a ci mutuncin sunna, ko a ci mutuncin sahabbai, ko a ci mutuncin Qur'ani, ko a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka jin ka damu, baka jin an taɓa ka, to rayuwarka ba ta da wani sauran alkhairi da albarka a rayuwarka ta duniya. Rayuwar ba ta da umarni, saboda kana rayuwa ne dan addini, kuma Allah ya halicce ka dan addini ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To da haka dole ne zaman musulmi yana kishin addinin shi, yana ba da kariya ga musulunci. Idan ka ji an taɓa addini ko a ina ne, a unguwarku ne, a ma'aikata ne, a kasuwa ne, a makwabta ne, a masallaci ne, ko ina ne, a cikin balaguro ne, a mota ne, in dai aka taɓa addini to ka nuna addinin naka ne. Amma yanzu galibi mutane ya suke? In ka ji ana tada jijiyoyin wuya kan addini, ko an taɓa annabi, ko an taɓa sunna, ko an taɓa musulunci ko Qur'ani, galibi malamai ne. Wani sai ya ji gaba ɗaya ba a taɓo shi ba sam, har in ya gama malamai sun zawa ya ce ina abin lakum dinukum, kawai ku bar su. To da ya zagi annabi kai ya zaga, ina ruwanka? Kaga wannan ya zama to mukhazzil. Bayan an taɓa addinin shi bai taimaka ma addinin ba, yanzu kuma waɗanda suka taimaka da suke taimaka ma addini kuma sai ya dawo yana zargin su. Wani har ya dinga kalmomin ridda ma bai sani ba, hal ya kalmomi na ridda bai sani ba. Wani ɗin ma har zahi take mai dammi dan wani ce dammi. Wallahi a France 24 na gwamnati cewa wai kullu ma fil amr, lokacin da aka yi matsalar Charlie yake cewa kullu ma fil amr, duk matsalar ko bakin tafi shine annabi ne aka zaga, wa ya ce a kashe mutuna?
Inna lillahi.
Ya ce kawai Ibn Taymiyya ne ya zo da wannan fatawa.
Kaga tsananin jahilci. Duk wanda ya zagi Annabi ko ya ci mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallama, dole ne, wajibi ne a dace kai ne. Muna fahimta? A danna shi, a yanka shi, a tamna tsakkuwa dan aya ta ji tsoro. In baka son a yanka ka, to kada ka taba Annabi. Amma idan ka taba Annabi sallallahu alaihi wasallama, to da dukiyoyinmu da arzikinmu da iyaye, komai namu baya da amfani in ba mu kare shi ba. Muna fahimta? Kadai bambancin shine musulunci bai yadda musulmi ya ɗauki doka ne ga hannu ba a ɗaiɗaikun mutane. A matsayina na ɗaiɗaikun mutum ɗauki doka a hannu, wannan ne musulunci bai yadda ba. Amma idan mutum ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to hukuncin musulunci, ko ya dawo ya tuba, sai an zubar da jini ne. Wannan ita ce ka'idar musulunci, ita ce karantarwar da Alkur'ani ya karantar da mu, ita ce karantarwar da sunna ta karantar da mu. A kan shi fatoyin malamai suke, su a'immatul arba, su Imamu Malik, su Imamu Ahmad, su Imamu Shafi'i. Ibnu Taymiyya dan shekaran jiya ne, kahin a yi kakan kakan Ibnu Taymiyya akwai wannan matsala a rubuce. Kawai Ibnu Taymiyya rayar da ita ne yayi a cikin littafin shi As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. To su waɗannan zindiƙan masu cewa Ibnu Taymiyya ne wannan fatawar, su ɗin kuma su ne za ka yi sun dawo sun ce kuma baya son Annabi. Muna fahimta? Shi da ya ce idan an taɓa Annabi wajibi ne ko mutum ya tuba a zubar da jini ne. In suka dawo sai su ce ai maki Annabi ne. Kuma in aka hiddo irin wannan fasa kuma sai su ce shi ya fara yinta. Muna fahimta? Shi ya zaga abun tsabagen son rai, babu kula da addini ko kishin addini a ciki. Alhafiz Ibn Hajar, kamar yadda muka gai cewa wannan kissa ta cewa wanda ya yi wannan magana a gaban Abdullahi Ibn Umar shine Bilal ibn Abdullah, Bilal dan Abdullahi. Ibn Hajar bai rawaito wannan kissa ba, kawai dai ya rawaito hadisi marfu'i. Na ce Ibn Hajar, Bukhari. Ibn Hajar yake cewa lam ara li hadhihi alqissa dhikran fi shay'in min at-turuq allati akhrajaha al-Bukhari li hadha al-hadith. Yace dukkan hanyoyin da Bukhari ya rawaito wannan hadithin da su, shi iyakacin bincike ne bai ga inda ya rawaito wannan kissa ba. Wa qad awhama sani'u sahib al-Umda khilafa zalika. Aikin da mai Umda yayi a cikin littafin shi kamar dai yana nuna cewa hatta Bukharin ya rawaito ta. Saboda me? Ka'idar shine zai ka hadisai muttafaqun alaiha. Sai ya ce walam yata'arrad li bayani zalika ahadun min shurrahihi. Dukkan wanda suka yi sharhin Umda ba wanda ya gitta ma wannan mas'ala, ba wanda ya faɗakar cewa kissan nan Bukhari bai rawaito ta ba. Mala ya ce wa adhunnul Bukhari ya ikhtasaraha, ya ce ina tsammanin al-Imamul Bukhari ya taƙaice wannan hadisin, bai kawo kissar dan Abdullahi Ibn Umar ba. Yace lil ikhtilafi fi tasmiyati ibn Abdullahi Ibn Umar, saboda akwai saɓani a wajen tantance sunan dan Abdullahi Ibn Umar wanda ya gitta ma Abdullahi Ibn Umar cikin wannan al'amari. Yace faqad rawahu Muslimun min wajhin akhara, Imam Muslim ya rawaito shi ta wata huska ta daban, an Ibn Umara, daga Abdullahi dan Umar, wa samma ibn Bilal, ya ga cewa dan shine Bilal. Muna fahimta? Tayyib. A wata riwayar kuma dan aka ce shine Waqid. Akwai riwayar ta nuna dan shi shine Waqid. Ma'ana a dunkule, Ibn Hajar, kamar yadda muka sha faɗi, Imamul Bukhari bai samu lauya a duniya irin Ibn Hajar ba. Shi yasa hatta kai da komowar Imamul Bukhari cikin Sahihul Bukhari da yake, Ibn Hajar galibin asrar din shi ke bayyanar da su. Yanzu kamar abin da yake so ya ce maka, na daga cikin ƙwarewar Bukhari, hadisin da yake marfu'i da manzo Allah ya ce idan ɗayanku matar shi ta nemi izini a wajen shi za ta yi masallaci, kada ya hana ta. Wannan hadisin malamai sun yi ittifaki a kan shi haka yadda yake a lafazin nan. To cewa Abdullahi Ibn Umar bayan ya gayi hadisin, ɗan shi Bilal sai ya gitta mai, sai ya zage shi. To wannan cikin 'ya'yan wane ne? A wata riwaya aka ce ɗan Abdullahi Ibn Umar, a wata riwaya aka ce Waqid, a wata riwaya aka ce Bilal. To Imam Bukhari sai ya ƙaurace ma kissar gaba ɗaya, dan a sahihi din nashi bai son ya kawo wani abin da zaka samu wurin suka ko hayaniya a ciki. Muna fahimta? Wannan shine abin da Ibn Hajar yake so ya isa gare shi. To saboda haka dai wannan ya gadar da malamai suka yi. Ala kulli hal, abin da zaka samu shine ɗaya daga cikin ayi Abdullahi Ibn Umar ya gitta mai kuma yayi waccan magana din. Akwai wanda suka yi ƙoƙarin cewa kissa din ta faru ne so biyu. Akwai wanda suka ce a'a, A majalisin ɗaya ne, amma da shi Waƙid ɗin da shi Bilal ɗin gaba ɗaya kowanne daga cikinsu ya yi magana. Shi yasa dukkansu Abdullahi bin Umar ya musu magana. Wa ala kulli hal, sawa'un mun ce Bilalu ɗin ne ko Waƙid ɗin ne ko dukkansu su biyu ne, wannan baya cutar da ingancin hadisi ɗin. Hadisi ne tabbatacce, kuma babban maksudin da yake ciki shine kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya hana matar shi zuwa masallaci a lokacin ta nemi izini a wajen shi. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa idan aka samu nassi to babu zancen kiyasi. Idan nassi ya zo babu wani zancen kiyasi. Sannan wajibi ne akan musulmi ya kula da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, ala Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء. وفي لفظ: أما المغرب والعشاء والجمعة ففي بيته. وفي لفظ للبخاري أن ابن عمر قال: حدثتني حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر، وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. ما ليش أنكر بورك عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، الله يكارى مش يداشي ده ما هيفينش، قال يتي: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي أي صلى تارد النبي سيرة أمينت الله يكارى تبتا غريشي، ركعتين، ركعة بيو قبل الظهر كاهن سلر الزهر، وركعتين بعدها، يا ركعة بيو باين الزهر tare da Annabi, wa raka'ataini ba'da al-jumu'a, da raka'a biyu bayan sallar juma'a, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'o'i biyu bayan magariba, wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'o'i biyu bayan sallar isha'i. Wa fi lafzin, a lafazin ya ce: amma al-maghribu wal isha'u, amma ita sallar magariba da isha'i, wal jumu'atu, da sallar juma'a, fa fi baitihi, to Annabi yakan yi su a gida, ma'ana na filfilolin su, ba sallolin na farilla ba. Raka'a biyu da yake bayan magariba, raka'a biyu bayan isha'i, raka'a biyu bayan juma'a, sai ce fa fi baitihi, a gida yake yin su. Wa fi lafzin lil Bukhari, a wani lafazi na al-Imam al-Bukhari, anna Ibn Umar qala, Abdullahi da Umar ya ce: haddathatni Hafsatu, Hafsa ta bani labari, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance yusalli sajdataini, yakan sallaci sujada biyu. Nan abin da ake ni da sajadataini, raka'ataini, muna nuhin, ma'ana ana nuhin min bab itlaqil juz'i wa iradatul kull, a ambaci wani yanki na abu ana nuhin gaba ɗayan shi. Ma'ana yayi sujada guda biyu, ma'ana yayi raka'a guda biyu, khafifataini, waɗanda ba su da tsawo, ba'da ma yatlu'u al-fajru, bayan alfijiri ya keto. Wa kanat sa'atan la adkhulu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fiha. Abdullahi Ibn Umar ya ce waɗannan lokutan, waɗannan rako'in biyu da yayi bayan hitowa alfijiri da yayi su a gida, Hafsa ce ta bani labari, amma wannan lokaci ne wanda ni na kasance bani shiga a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Jumu'ati, babu salati ba'da al-jumu'ati wa qablaha, da kuma cikin Kitabut Tahajjud, babu ma ja'a fi at-tatawwu'i mathna mathna, da kuma babu at-tatawwu'i ba'da al-maktuba, da babu rak'atayn qabla adh-dhuhri. Al-Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabu Salati al-Musafirin wa Qasriha. Riwaya din ta biyu da ya ce wa fi lafzin amma al-maghribu, to wannan riwaya din Imam al-Bukhari ya rawaito ta, amma banda kalmar jumu'a, amma al-maghrib wal isha fa fi baitihi, haka Bukhari ya rawaito ta. Al-Imam Muslim ya rawaito ta a cikin Kitabu Salatil Musafirina wa Qasriha. Haka riwaya din ta uku da ya ce wa fi lafzin lil Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabu Tahajjud, babu tatawwu'i ba'da al-maktuba. To wannan hadisi ko waɗannan hadisan abin da suke so su karantar da mu shine sunanin rawatib. Me sunanin rawatib? Su ne sunnonin nan da suke bin sallar farilla. Akwai waɗanda ana yin su kahin farilla, akwai wanda ana yin su bayan farilla. To waɗannan su ne sunnoni na rawatib. To amma wani zai iya cewa ai nan malam ya kafa wannan babin ne don ya yi bayanin sallar jam'i da wajabcinta.
To me ya kawo zancen sunanin rawatib, wanda da ittifaƙin malamai ba sunnoni ba ne, ba na farilla ba ne, sunnoni ne wanda suke mustahabbai, ko kuma daga cikinsu akwai wanda sunnoni ne mu'akkada. Da Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yake cewa wajhu munasabati wad'i hadithai Ibn Umar wa Aisha an rawatib fi bab salat al-jama'a bayanu anna salat al-jama'a إنما تشرع في الفرائض دون رواتبها لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصليها في بيته. Usaimin ya ce alaƙar da ke tsakanin wannan babin da waɗannan hadisai na Abdullahi Ibn Umar da hadisin Aisha da suke bayanin sunanin rawatib shine abin da malai ke so ya nuna maka, sunanin rawatib ba a shar'anta musu sallar jami'i. Muna fahimta? Kamar yadda ake shar'anta ma sallar farilla jam'i, saboda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sunan rawatib a gidan shi. Shine alaƙar hadisan da wannan babi din. To amma abin da yake cikin wannan hadisi na fiqh, abu na farko, sunanin rawatib suna da lokuta. Al-imamu ma a cikin al-Mughni yana cewa kullu sunnatin qabla salati fa waqtuha min dukhuli waqtiha ila fi'li salah. Yace duk wata sunna ratiba da akwai, to lokacinta yana farawa ne idan ya zamanto ana yin ta ne kahin sallah, to lokacinta yana farawa da shigowar ita sallah din har zuwa lokacin da za a yi mata iqama. Kenan kaga sallar asuba ana yi mata raka'a biyu kahin sallar asuba, raka'atul fajr. To lokacin raka'atul fajr yana shigowa ne daga lokacin da alfijiri na biyu ya keto har zuwa lokacin da za a iƙamar sallar asuba. Haka ana yi ma sallar azahar. To sallar azahar ita ma wadda ake yi kahin azahar din, daga zarar rana ta karkata daga tsakiya har zuwa iƙamar sallar azahar, to duk wannan lokaci ne wannan sunna ta ratiba. Sai ya ce wa kullu sunnatin ba'daha fa waqtuha min fi'li salati ila khuruji waqtiha. Amma duk sunnar ratiba da ake yi bayan sallar farilla din, to lokacinta yana farawa ne daga sallamewar farilla din zuwa hitar lokacin ita wannan farilla. Wadda ake yi bayan sallar magariba, daga an sallame assalamu alaikum, to lokacin sunnar ratiba din ya shigo har zuwa hitar lokacin sallar magariba. Wadda ake yi bayan sallar isha'i, daga sallama bayan sallar isha'i har zuwa lokacin sallar isha'i lokacin ta yake karewa. Haka wadda ake yi bayan sallar azhar. To sunan rawatib ɗin nan, idan mun kalli hadisin Abdullahi Ibn Umar da yake gaban mu, za mu samu guda 10 ya kawo. Ya ce rakataini qabla adh-dhuhr, rako'i biyu kahin azhar, wa rakataini ba'daha, da rako'i biyu bayan sallar azhar. Mun samu nawa? Huɗu. Wa rakataini ba'da al-maghribi, rako'i biyu bayan magariba. A'a, a'a, da'u ankum juma'a, ku bar na juma'a. Da rakataini bayan magariba, nawa kenan? Ha? Shida dai. Wa rakataini ba'da al-isha, rako'i biyu bayan isha'i, takwas. A nan a hadisin Aisha, Hafsa da yake cewa ta ba shi labarin kana yusalli sajdataini khafifataini ba'da ma yatlu al-fajr, guda 10 kenan. Muna fahimta? Tayyib. A hadisin al-Imamu Muslim na Ummu Habiba, ta ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake sallar rako'i 12 a cikin dare da yini, Allah zai gina mai gidan aljanna. To a nan kaga ita 12 ta ce. A riwayar da ke Tirmidhi, arba'an qabla zuhuri, huɗu kahin azhar kenan, ƙari kan biyu ɗin da Imamu, ƙari kan biyu ɗin da Abdullahi bin Umar ya ambata, sai su zamanto raka'o'i 12. To haka za ka ƙilga tartibin su: raka'o'i biyu kahin asuba su ne raka'at alfajiri, raka'o'i huɗu kahin sallar azhar, da biyu bayan sallar azhar. Sannan ita la'asar ba ta da kahinta da bayanta, ba ta da alaka da rawatib. Sai magariba biyu bayanta, isha'i kuma biyu bayanta. Mun fahimci wannan da kyau? Tayyib. Wadda ake yi a lokacin sallar azhar a sunna ta zo ne da siffa guda uku.
Amma asulin da malamai suka riƙe shine ita ce wannan siffa da muka ambata cikin kilgon 12 ɗin: huɗu bayan sallar, huɗu kahin sallar azhar, biyu bayan sallar azhar. Tayyib. Akwai hadisi na Imamu Muslim daga Aisha, a ciki ta ce arba'an qabla zuhuri, biyu kayan sallar azhar, afwan, huɗu kayan sallar azhar da biyu bayanta, wanda wannan shi ke ƙara goyon bayan hadisin Ummu Habiba. Muna fahimta? Huɗu kayan azhar, biyu bayan azhar. Hadisi Abdullahi bin Umar wanda mai Umda ya kawo, shi kuma ya nuna biyu bayan sallar azhar da biyu kayan sallar azhar. Mun samu siffa nawa kenan? Siffa biyu: huɗu kayan azhar, biyu bayan azhar, biyu kayan azhar, biyu bayan azhar. To hawara yau Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i da Ibnu Majah sun rawaito hadithin da shi kuma ya nuna arba'an qabla zuhur, arba'an ba'da zuhur. Shi ma hadithin Ummu Habiba ne, wanda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya sallaci raka'o'i huɗu kayan azhar, huɗu bayan azhar, to Allah ya haramta huta ta ci shi, ma'ana ya haramta ma jahannama ta ci shi. Kaga kenan nan huɗu kayan azhar, huɗu bayan azhar. To sai malamai suka ce dukkan su sunanin rawatib ne, sawawan ka ɗauki mai cewa biyu kayan azhar, biyu bayan azhar, huɗu kayan azhar, biyu bayan azhar, huɗu kayan azhar, huɗu bayan azhar, suka ce duka sunanin rawatib ne. Sai dai biyu ɗin da aka ƙara akan biyu ɗin da ke bayan azhar ba su yi ƙarhin waɗancan shidda ɗin ba. Muna fahimta? Da haka suna cikin sunanin rawatib. Sai dai su fa'idar da ake samu cikin yin su, in ka ƙara biyu ɗin su zamanto huɗu bayan azahar, shine Allah zai haramta ma huta ta cika. Muna fahimta? Amma waɗancan 12 waɗanda Ummu Salma, Ummu Habiba ta ambata cewa ita kuma su kuma falalar su shine Allah zai gina ma gidan aljanna, zai gina ma gida a gidan aljanna. Mun riƙe wannan da kyau. Da haka wani lokaci in ka yi biyu kayan azahar, biyu bayan azahar, ko huɗu kayan azahar, biyu bayan azahar, ko huɗu kayan azahar, huɗu bayan azahar, duka sunna ta zo da waɗannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Ta ce wa rak'ataini ba'da al-jumu'a, da rago'i biyu bayan juma'a. Kaga wannan ranar juma'a ai babu azhar, kenan kai juma'a za ka yi rak'ataini ba'da al-jumu'a. Wana fahimta? Wa rak'ataini ba'da al-maghrib, da rago'i biyu bayan magariba, su ma suna daga cikin sunan na arrawatib. To wannan rako'i biyu na bayan magariba, Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabin shi Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Imam Ahmad da Ibn Majah suka rawaito, hadisi ne hasan, cewa baya iya kilga su adadin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad a cikin su, haka a cikin raka'at alfajr. Saboda haka ya tabbata a sunna na bayan magariba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko bayan Fatiha, a raka'a ta biyu sai karanta qul huwallahu ahad. Wa raka'ataini ba'da al-isha'i, da rago'i biyu bayan sallar isha'i. Akwai wata fa'ida da muka tsallake. Sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Ibn Umar ya ce ya yi sallah tare da Annabi. Ma'iyya ɗin nan tana nuhin ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Ko dai yana nuhin tare da Annabi a lokacin da Annabi yana da rai suna yin wannan, Annabi na yi. Muna fahimta? Ko kuma ya zamanto yana nuhin a'a, ya ma yi jam'i ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan muka ce ya yi jam'i ne tare da Annabi, yanzu wata mas'ala za ta taso, ita ce mas'alar menene hukuncin yin nafila jama'an. Yanzu har yanzu ana samu a ƙauyuka, za a ga da liman ya gama sallar isha'i kawai sai a tashi a ce sau, kuma sai ga an yi shafa'i da witiri, kuma wannan kullum suke yi. To me hukuncin haka? Wannan matsala ce wadda malamai sun tattauna ta, na daga cikin malaman da suka yi bayani mai kyau a cikin ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Al-Fatawa Al-Kubra, yake cewa suna filfiloli sun kasu gida biyu. Akwai na filfilolin da An shar'anta musu jami'i, kamar me? Kamar sallar kusufi, muna fahimta? Kamar salatul istisqa, wannan an shar'anta mata jami'i. Kamar sallar tarawihi, lokacin da annabi ya yi ta a Bukhari da Muwatta na al-Imam Malik da Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah da Sunan Tirmidhi, sun tabbatar da cewa annabi ya yi ta ne a masallaci sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da aka samu annabi ya shar'anta a yi mata jami'i, ko da sallah ce ta nafila, in ta kama sai mu ce a yi ta jama'an. Wannan kashi na farko kenan. Ya ce kashi na biyu shine na filfilolin da abin da annabi ya saba yi shine yakan yi su shi kadai, kamar sunan rawatib, kamar tahiyatul masjid, kamar sauran nafilfiloli da ake yi, kamar witri da sauransu. To irin waɗannan sai ce idan aka samu wani lokaci mutane suka yi su a jami'i, baya da laifi, amma mu dawwama kan yin jami'in kuma bid'a ne. Saboda me? Abinda annabi bai dawwama kan shi ba, in ka dawwama kan shi ka sabuwar bid'a. Amma an samu a nafilfiloli, misali a Bukhari, Abdullahi bin Umar ya kwana, Abdullahi bin Abbas kai ya kwana a wurin Maimuna, da ya ga annabi ya tashi yana qiyamul layl sai ya bi shi. Muna fahimta? Haka Huzaifatu ibn al-Yaman ya ga annabi yana sallar nafila, kawai ya kabbara ya zo ya bi annabi, ya ce har ya so ya aikata lalan abu. Kace me lalan abu? Yace wallahi na kusan sallame in bar shi, saboda ya ɗauko Bakara, nace in yi aya 100 zai ruku, ya ce sai ya huce, nace in ya zo tsakiya zai, ya ce aka ida, aka zo aka ida Bakara, aka ɗauko Ali Imran ko aka ɗauko Nisa'i kai, aka kammala Nisa'i, sannan aka zo aka yi Ali Imran. Muna fahimta? To kaga shi ma yayi nafila jami'i kuma tare da annabi. Abdullahi bin Mas'ud ma yayi wannan. Muna fahimta? Sannan zai zo gare mu hadisin Anas ibn Malik a gaba cewa da shi da mahaifiyar shi da wani maraye sun yi sallah tare da annabi, kuma nafila ce. A karatun Kitabut Tauhid in ba manta ba, Itban wanda ya samu rauni a idanun shi, lokacin da ya so annabi ya keɓance mai wurin da zai sallah, annan da annabi ya zo tare aka yi sallar. To kaga waɗannan waɗansu lokuta ne wanda an samu abun ya faru ɗaiɗaiku. Da haka wata rana sai kuka yi sallah tarawihi, kuka yi abun nan witri kuka yi jami'i, ko kuma nafila kuka yi jami'i, sai mu ce la ba'as. Amma in aka ɗauke shi ada, wannan ya zamanto biɗa kenan. Ibn al-Uthaymin ma rahimahullah ya yi irin wannan bayani din.
Malam, to wannan a masallaci ko a gida?
Ko ina ta kama, baya da kaidi. Dan ta kama a gida kuka yi, to in a masallaci ne kada ya zamanto dai abin da yake kamar dindindin ko abin da ya kama da wannan. Tayyib. Haka a nan da yake cewa ammal maghribu wal isha'u wal jumu'atu fa fi baitihi. To wannan kuma zai ɗauko wata matsala, shine sallan nafila. Sallan nafila asali duk wata sallar da za ka yi wadda ba ta farilla ba, in banda waɗancan da muka ambaci cewa an shar'anta musu yin jami'i, kamar me? Salatul kusuf, kamar salatul istisqa, kamar sallar tarawih, dukka waɗannan su dama nassosi ne suka tabbatar da jami'i ake yin su, tare da jama'a ake yin su. Tayyib. Amma in ba haka ba, duk wata nafilar da zaka yi ta a gidanka ta hilada. A Bukhari, hadith Abdullahi ibn Zaid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi falalar sallar mutum da za ya yi ita ce sallar da ya a gidan shi, ce illar maktuba, banda ta farilla. Wana fahimta? A wadansu hadisi annabi yake cewa kada ku mai da gidajen ku kamar makabarta, na ku san sallar nafila a ciki, ma'ana saboda a makabarta ba a yin sallah. Tayyib. Haka yana daga cikin abin da wannan hadisin ya kumsa da ya ce wa fi lafzin lil Bukhari, kayan haka anan da ya ce wal jumu'a, anan ya nuna a juma'a raka'a biyu yake. To yadda nafilar bayan sallar juma'a a yi ta a gida ko a masallaci raka'a nawa ne, wannan wani babi ne mai zaman kanshi. Akwai maganganu da dama da kuma hadisai da suka zo waɗanda suke bayanin adadin raka'o'in, ko kuma in za ka yi raka'a nawa ne za ka yi su a masallaci, in a gida ne raka'a nawa za ka yi, in ka yi a masallaci raka'a nawa za ka yi. Wannan wataƙila idan muka zo ko a gaba ko a babul juma'a, idan munasaba ta kama, za mu iya mu yi bayani a kansu. Amma ga wanda yake da Jami'u Tirmidhi sai ya karanta Sunan Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya tattaro waɗansu daga cikin hadisan nan, musamman idan mutum ya hada da sharhin Tuhfatul Ahwazi na al'allama Mubarak Furi. To anan Abdullahi Ibn Umar ya ga cewa Hafsa ce ta gaya mai. Kaga idan ka duba Rako'i takwas. Abdullahi Ibn Umar ya ba da labarin abin da shi da kan shi ne ya sani, amma da ya zo kan raka'at alfajir sai ga ya cewa Hafsa ce ta gaya mai, saboda annabi yana yin su a gida, shi kuma a lokacin baya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yar uwar shi ita ce Hafsa, matar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, sai ta bashi labarin abin da yake wakana. To kaga wannan yana nuna maka salaf magabata ba su jin nauyin jingina ilimi ga wanda suka same shi. To amma a yau za ka kawai mutum ya zo ya zauna yana hadarin fa'idodi, yana ta zubowa, ce kai wani akwai karatu, karatun wani ne, amma sai ga bila adna ishara, baya ishara, saboda ganin yake in ya ce malam wane ya ce a wuri kaza, to kenan kamar shi ya zamanto kawai naƙali ne yake. Yau daman naƙali ne kake mana, tunda mu a yanzu me ya rage muna? Duk magabata sun gama bayani, sai dai sabin matsalolin da suke taso wanda ba a san su ba a da, su ma in sun taso da ni da kai ba aikinmu ba ne. Jira za mu yi lokacin su Ibn Baz suna da rai, su Ibn Usaymin, sai sun gama bayani sai mu ce ga abin da malamai suka ce. Yanzu da suka rasu akwai irin su Fauzan al-Fauzan, irin su Abdul Muhsin al-Abbad, su Salih al-Luhaidan da makamantansu, su ne za su yi bayani ce kaza baya da kyau, sai mu ce to ga abin da malamai suka ce. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai ke cewa yana daga cikin albarka ilimi ka jingina shi zuwa ga ma'abucin shi. Yanzu littafi zaka yi an ce wane ya rubuta littafi, idan ka ɗauko littafin sai ga kashin shi 80 da 15 duka maganganun waɗansu ne, kuma baya ishara, ya datso can, ya datso can, ya datso can. Wani zai ce maka to ai an samu daga cikin malamai da suka gabace mu waɗansu sun yi haka. Eh, sun yi haka amma da waɗansu illoli. Kamar yanzu misali abinda muka taɓa ambata cewa Al-Maqrizi mafi yawan littafin shi ko da dama daga cikin littafin Ibn al-Qayyim ne ya ciro shi, Tajrid at-Tauhid al-Mufid. Amma a lokacin waɗansu daga cikin malamai suka ce dalilin shi ne idan ya ce qala Ibn al-Qayyim, qala Ibn, ana kyamar su, da haka ilimin su ma ba a karɓa. Muna fahimta? Ko kuma misali abin da aka samu waɗansu daga cikin malaman da a cikin muƙaddimar littafin sun gayi cewa muna kawo hujja da maganganun malam wane. Kaga in ya zo tsakiyar littafin ko bai gaya ma cewa ita wannan magana ɗin ta malam wane ce, dama a muƙaddima ya riga gayi cewa yana ɗauko maganganu ne. Ko kuma idan ya zamanto magana ta shahara daga malam wane wanda ko ba kai ishara ka gai sunan shi ba, za a fahimci dama mutane sun san magana shi, to wannan baya da laifi. Muna fahimta wannan? Kamar yanzu misali Ibn Kathir, in ka ɗauki muqaddima Ibn Kathir tafsirin shi, kusan muqaddiman nan ta Ibn Taymiyya mai bayanin usulut tafsir ita ce ya ɗauko ya sa nan. To wala Allah saboda shuhurarta a wannan lokacin ko bai ce qala Shaykhul Islam ba, mutane sun san da cewa maganganun shi ne. Amma waɗansu kawai abin ya koma na nau'i ne na sata. Za ga mutum yana ta sata ilmomin mutane, har ka samu wani zai zo bahasi na takharruji sai ya je a Mali ya samu bahasin da wani ya yi, kawai bangon kawai zai cire sai ya zo ya kaddamar da shi a nan, wahalar wani. Kuma kaga ya zo yana kumbura ya zauna cewa Doktor Fulan asariq fulan ne. Shi yasa yanzu akwai ƙasashen da ban san banan ƙasar mu mutane ba a rasa wannan doka ko a nan, amma wala Allah mutane ba su nan ga aiki da ita. Shine kamar yanzu a ƙasashen da suka ci gaba, in ka saci maganar mutum kotu yake maka ka. In dai ka saci maganganun shi ka ɗibi ilimi ne kawai zai maka kotu, kuma sai ka biya haƙƙi ne, sai ka biya haƙƙin shi. Bal hatta a kasusuwa, ko kasusuwan ka mutum ya cabke ka kana ɗaukar kasusuwan shi kana ji kana buga kana saida ba da izini ne ba, to in ya cabko ka sai kotu. Kaga yanzu misali a nan abinda zai baka mamaki, malaman ƙasar Hausa nan, Niger, Nigeria, Afirka ta Yamma da sauransu, za ka isko malami ne yana rayuwa cikin baƙin talauci, baƙin talauci, amma ga wani can zunzurutun jahili a gehe ya ɗauki ilimin wannan malamin yana sarrafa, ya zama hamshakin mai kuɗi, shi malamin yana kwana da yunwa. Kawai sai ga mutum wai yanzu misali ina wannan tambihi ga 'yan uwana ɗalibai da malamai waɗanda waɗansu sun maida ku mu'assasat wanda suke cin dukiya da ku, suke kuɗi da ku, kuma kuna musu wahala. Kawai sai mutum ya zo ya zaɓe ce malam wani wallahi muna son ka zo ka zauna karantar muna a Bukhari a stadium. Sai ce ai sadaka, shi kuma ba Allah yana ganin sadaka jariya ce. Kawai sai ya zo yana karantar da Bukhari din, ko yana karantar da Muslim ko Tirmizi ko Riyad ko abin da ya kama da wannan. Shi wancan Ba fi sabilillahi zai raba ma mutane shi ba, aljihun shi zai cika, watakila ko na mai kai ba zai baka ba. Ko kuma zuwa same ka gidan talbiji ko abin da ya kama da wannan. Shi musamman waɗanda suke shuhura ce suke so, sai ga kamar an yi mai gata ne. Muna fahimta? Idan yana yi fi sabilillah babu iskali, sai ka karantar a yada kasusuwan, kada amshi kuɗin kowa. Amma in ya maida shi kasuwanci, to ko da kai baka da buƙata, to ka amshi wani abu gare shi, ko da ɗalibanka za ka dinga taimaka ma, ko kuma sayan kayan wa'azi nagartattu, ko a sayi littafai, ko a dinga gyara masallaci, ko abin da ya kama da haka. Amma haka kawai mutum bai yi karatu ko ina, ya zo ya zauna kana zuba ilimi, shi yana kasuwanci da iliminka, wannan jahilci ne. Kar ka yi tsammanin wai wayewa ce ko taimaka ma addini. Su din ba addini suke taimaka ma ba. Daga cikinsu akwai waɗanda na sani, na yi zaman zuwa sayan kasusuwa a wajensu. Akwai wanda na taɓa kashe kusan dala dala har kusan jikka 50 na sayi kasusuwa gare shi, amma carte mémoire guda rak nake da jikka 3, yana sai da ta jikka 5, yake sai da mai ita bayan na mai cinikin kusan jikka 50. To wannan zai zo ya ganka gobe ya ce maka zo ka karantar da littahi fi sabilillahi ne a taimaki al'umma. Nema al'umma ta ci gaba yake taimaka mata ko aljihun shi yake cikawa? Ku dubi wa'azi fa, ka kashe kusan jikka 50 wajen mutum, amma ya kasa baka carte mémoire guda da rabin farashi, kuma zai zo ya ce malamai fi sabilillahi yake. Da aka ba ta fi sabilillahi, ko kai da'uhu kullahu aw khudhuhu kullahu. In ka cika aljihunka, to malaman su cika nasu. In kai ya halatta, kai da baka yi wahalar komai baka cika aljihunka, to su da suka wahalar ha. Wani wannan karatun yadda aka yi same shi baka sani ba. Kahin ya zo ya ba da karatun, abin da ya sa na essence da hiyar da ya wahalar da ya littafan da ya sayi, littafan da ya binciko, kyauta aka bashi su? Saboda haka ɗalibai ku sani cewa akwai mutanen da sun zauna suna nan sun fake da ku suke kasuwanci, kuma kuna ganin an muku gata, an zuwa ne ana taimaka muku. Ɗaya haka yana daga cikin abin da yake da alaka da wannan babi ɗin. Wuraren da muka ambaci raka'o'i huɗu, kamar arba'an qabla zuhur ko arba'an ba'da zuhur, to raka'a biyu zaka ka sallame ko huɗu zaka jera? Akwai hadisin da ya zo, sai dai mai rauni ne, wanda yake cewa wanda ya raka'a guda huɗu bai sallame ba kahinsu, to za a buɗe mai ƙohohin sama. Wannan hadisi ne bai inganta ba. Da haka abin da asali cikin nafila shine raka'a biyu biyu ɗin nan zaka yi ka sallame. To haka da za a samu wani waɗannan sunan rawatib sun kubce mai, zai ramka su ko ba zai ramka ba? Zai ramka. Dalilan da ke nuna zai ramko iri biyu ne. Akwai dalilai amma, dalilai da suke gamammu, kamar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man nama an salatin, duk wanda kwana ɗauke shi daga wata sallah, kaga bai ce sai farilla ba, da haka nafila ta shiga, farilla ta shiga. Kwana ya ɗauke ko kamanta wata sallah, to ka yi ta a lokacin da ka tuno ta. To waɗannan sunan rawatib da dukkan nafiloli da mutum yake na yau da kullum sun shiga a wannan babi. Sannan su sunan rawatib ɗin an samu ɗaiɗaiku daga cikinsu nassan cewa Annabi ya ramka su, kamar abin da ya tabbata a Bukhari, hadisin da ko a makon da ya gabata mun yi magana ko mun yi ishara gare shi ko mun ambace shi, hadisin Ummu Salama wanda ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nafila bayan sallar la'asar. Ta tambaye shi, me yasa kake sallah bayan la'asar ko abin da ya kama da haka? Yace a rako'in nan da yake yi ne na bayan azhar bai samu yayi ba, saboda wafdu Abdi Qais da suka zo wajen shi, ya shagaltu da su, ya shagaltu da su. Sannan bayan la'asar sai ya ramka su. To kaga wannan a Bukhari. Sannan kuma Aisha radiyallahu anha, hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, ta ce Annabi ya kasance rako'in nan huɗu da yake yi kahin azhar, idan bai samu ya yi su ba kahin azhar, to bayan azhar yana ramka su. To sa'an nan kuma ga hadisi Abu Dawud, wanda Abu Dawud ya rawaito shi da waɗansu ma daga cikin malamai, cewa an yi sallar asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga wani daga cikin sahabbai ya tashi yana raka'a biyu. Sai Annabi ya tambaye, yake cewa dai sallar asuba raka'a biyu ce, sallar asuba raka'a biyu ce. Sai ya ce ma Annabi, a raka'atul fajr ce ban yi ba, ita ce na samu na ramka a yanzu. Na daga cikin abubuwan da suke da alaka da raka'atul fajr wanda kurakurai ne wanda waɗansu suke afkama, za ga akwai wanda idan ya zo isko ana sallar farilla sai ya koma gehe ya ce bari ya yi raka'atul fajr. Wannan kuskure ne. Annabi ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al maktuba. In an riga an yi iqama, to babu wata sallah sai wannan sallar da aka yi ma iqama.
Da haka mutum ba za ka ce barka koma gehe ka yi raka'atul fajr sannan ka zo ka yi sallar farilla ba. Za ka bar farilla ba ka zo ka riƙe sunna. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu daga cikin kurakuran shine akwai, muka ce asali annabi yana yin ta ne a gida sallallahu alaihi wasallam. To in ka yi raka'atul fajr a gida, in ka zo masallaci yanzu abin da za ka yi shine sai ka yi tahiyatul masjid kadai, sai ka zauna. Bayan tahiyatul masjid babu, haramun ne kai wata nafila. Muna fahimta? Akwai asari na Sa'id ibn al-Musayyab wanda al-Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, al-Imam al-Albani ya ingantar da shi. Sa'id ibn al-Musayyab ya ga wani ya tashi yana rako'i sama da biyu bayan raka'atul fajr, sai yake ce mishi, sai ya hana shi, ya ce mishi ba kyau. Sai ya ce akan dan na yi sallah Allah zai min azaba? Kaji irin tawilin mutanen mu yanzu, sallar ce ba kyau, sallar ce haramu, zikirin ne ba kyau. Sai ya ce mishi a'a, ya ba shi amsa salafiyya, amsa irin ta magabata. Ya ce mishi Allah bai maka azaba kan sallah, sai dai zai maka azaba ne kan saba mu sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gai cewa idan alfijiri ya keto babu wata raka'a sai raka'at alfajr. To kai sai ka ƙara, to zunubi zaka samu yanzu. Kamar misali mutum ne ce saboda tsananin son lada kawai da ya zo makewaya yana biyan buƙatar shi, kawai sai ya ɗauko ƙur'ani yana rairayawa. Duk musulmi in ka tambaye zai ce bai da kyau. Kaga ai ba ƙur'anin ba ne bai da kyau, inda ya yi shi ne bai dace ba. To haka idan mutum kayo raka'atul fajri a gida, in ka zo masallaci za ka yi raka'atul fajr da za ka yi tahiyatul masjid, dan ita ce ka'ida. Manzo Allah ya ce in ɗayan ku shigo masallaci kada ya zauna sai yayi raka'a guda biyu. A Muslim, a Bukhari da sauran littafai duka manzo Allah ya ga wannan sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan idan baka yo ta a gida ba sai ka zo masallaci, to yanzu nan abin da za ka yi shine tahiyatul masjid ta hwaɗi. Dan daman ce aka yi kada ka zauna sai ka yi rako'i biyu. To kawai da kawo sai kai kabbara ka yi rako'inka na raka'atul fajr, tahiyatul masjid ta faɗi. Daman idan wata sallah ta kama kai tsaye tahiyatul masjid, kamar yanzu da zaka zo ana sallar asuba, kaga ba zaka ci ka tsaka kai tahiyatu al masjid, ta faɗi. Haka da zaka zo ana sallar azhar, haka da zaka zo ana wata sallah daga cikin salloli, tahiyatul masjid ta faɗi daga mutum a wannan hali din. Me ake karantawa a cikin raka'atul fajr? Ya gabata a hadith Abdullahi bin Mas'ud cewa ana karanta qul huwallahu ahad raka'a ta farko da qul ya ayyuhal kafirun raka'a ta farko, qul huwallahu ahad raka'a ta biyu. To haka Imam Muslim ya rawaito irin wannan daga Abu Huraira, yake cewa annabi yana karanta a cikin raka'atul fajr qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad. Haka ya tabbata a Muslim a hadithin Abdullahi ibn Abbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantawa a cikin raka'atul fajr, yana karanta qulu amanna, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina a cikin suratu al-Baqara. A raka'a ta biyu sai ya karanta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah zuwa ƙarshen aya. Wani lokaci bai karanta a raka'a ta biyu bayan ya karanta qulu amanna raka'a ta farko, in ya zo raka'a ta biyu sai ya karanta falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah zuwa ƙarshen aya a cikin Ali Imran ita ma. Wannan shine abin da ya shahi karatu a raka'atul fajr. Yana daga cikin abubuwan da suka shahara, bal hatta a cikin littafin fiqh waɗanda za ka samu cewa a raka'atul fajr Fatiha kaɗai ake karantawa. Abin da ya kawo wannan shine Aisha take cewa radiyallahu anha ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gajarta raka'atul fajr, bai tsawaita su. Kaga ko a wannan hadisi ai na Hafsa da Abdullahi bin Umar ya rawaito daga gare ta cewa khafifataini. To sai ta ce in kai ka ce ma annabi bai karanta Fatiha ba sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai waɗansu daga cikin malamai suka ce to kenan Fatiha kadai za a karanta, dan ita la salata illa biha, babu sallah sai da ita. To sai malamai suka ce gaskiya idan muka kalli wannan fahimta kuskure ne. Saboda me? Kasancewar annabi ya sassauta rako'in guda biyu, har Aisha take cewa kai ka ce ma bai karanta Fatiha ba. Me take nuni da wannan? Ma'ana wanda duk ya san sallar annabi ta nafila sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ta ya kwatanta ta da raka'atul fajr, to zaka ce Fatiha ma bai karanta ba. Tun da gashi yanzu a hadithin Huzaifa me ya ce? An yi Bakara, an yi Nisa'i, an yi Ali Imran.
Muna fahimta? To in ka zo kunna kaset ka saurari Bakara, Bakara kadai, ka karanta Fatiha, kiyasin ya zai zamantowa? Za a ga abu ne ga to wannan shine abin da hadisin Aisha yake ne, ba yana nuhin ba a karanta komai ba bayan Fatiha, saboda gashi hadisai tabbatattu a Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya dora wani abu bayan Fatiha ne. To abu na ƙarshe, wannan hadisan suna nuna mana fadalar kenan sallar nafila. Ya tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisan da ashabu sunan suka rawaito shi. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya zo ran tashin kiyama, abu na farko da za a yi mai hisabi cikin ayyukan shi shine sallah. Idan ta kammala to mutumin ya tsira, idan ta lalace to shikenan ya halaka. To idan aka binciki farillar aka samu gargada a ciki, to ya za a yi mahu, ya za a yi gyara? Shine Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce ma mala'iku a bincika wannan bawan yana da nafila? Eh, to sai a ɗobo ciki. To kaga idan babu nafila akwai matsala, matsaloli ma. Saboda haka mutum ya yi kula da nafilfiloli sosan gaske. Eh, na lura sauran hadisi ɗaya, amma lokacin kuma nake ganin ya ƙure, don haka mu kwana a kan shi insha Allah ta'ala. A gobe sai mu ɗora a kan shi, wataƙila akwai matsalolin da za mu ƙara a kan shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.